Faslun nawaqidul wudu'i 16: bawlun wa rihun salisun idza nadar wa ga'idun nawmun saqilun maziyo sukurun wa igma'un jununun wa abubuwan da ke warware alola, wato masu bata alola, abubuwa ne guda 16. Na farko bawali, fitan bawali ya bata alola. Rihun tusa, salasun salsala, wato ma'ana ɗigan fitsari, idza nadar in ya zamo nadiri, wato in ba kowane lokaci yake ba, in ya zama kowane lokaci ba a maganarsa. To ga'idun haka nan bayan gida kashi kenan. Naumun saƙilun bacci mai nauyi. Bacci mai nauyi shine mutum ya gyangyaɗi har wani ya shigo ɗakin fita bai san ya shigo ya fita ba, shi ma ya warware alola. Maziyin fitan maziyi ya warware alola. Sukurun maye, ya abin da ka sha sa ka fitar da hankalinka ya fita tare da kai, to shi ma ya warware alola. Wai jima'un suma, mutum ya suma sai ya farfado, to in yana da alola, alolan ma ya ɓaci. Jununun hauka ya warware alola. Wadiyin fitan wadi. Lamsun wa qublatun wa za'in wujidan lazzatu adatin kaza in quzidan. Lamsun shafa, wa qublatun da sumbanta, wato mutum ya shafi mata, wato matan da ko matarsa ko matan da zai iya jin daɗi da ita, banda kamar iya ko uwa haka. Amma yake wa za shafan nan da sumbanta yana da hukunci iza wujiyar da adatin, idan ya shafi mace ya samu jin daɗi irin na al'ada wanda namiji in ya shafi mace zai ji daɗi, to in wannan aku ya auku, to haka nan dole alwala warware. Kaza haka nan ya waje bai yi alwala in kusa da in ya je shafi mace din ya nufi ya jin daɗi sai bai samu ba, nufin nan ya warware mashi alwala. Ildafa mar'atin kaza masu zakar wa shakku bina da su kauro man kabar. Haka nan sa yatsan mace a cikin farji shine ildafa mar'atin. Ita al'auran mace ba kamar namiji ba ne, namiji ai karan zakari ne, ita mace ko tsagi ne tsakanin, wato sai ta tura yatsanta a tsakanin tsagin nan nata na al'aurarta, to ya wajauta alola. Kaza haka nan masu zakari, shafan zakari ya wajauta alola. Wa shakku bila dasi, kokanto a cikin kari, kana kokanto cewa ina da alola ko ban da alola, ya warware alola. Haka nan kufru kafircin man kafara, wanda ya kafirci. Wa yajibu istimra'u akhbasaini ma salti wa natrin, ma saltin wa natrin zakarin wanda ya istibra'u kuɓutar da akhbasaini wurin dauda biyu ya wajaba. Ina ne wurin dauda biyu? Shine wurin kashi da wurin fitsari. To ma'ana ba za su tsarkaku ba sai ka tabbatar da ka farraga su, wato ka kuɓutar da su ga barin najisa, zakarin ba sauran digon bawali, dubaran ba sauran kashi a ciki, to su ne wajibi ne. Ma asaltin kamar shi al'auran zakari, idan ka zo za ka yi tsarki, to sai ka ɗan tatse shi. Idan ka gama fitsarin sai ka ɗan tatso abin da ya saura a ciki, ka tatso ka fitar da shi. Wannan tunan sai ka karkaɗe. Wa shaddada, ka bar a shadda tsanantawa, ma'ana kar ka mata al'auranka da ƙarfi, ka dai ɗan tattatso shi, in ya fito kusa da ƙarshe sai ka karkaɗe, sai ka sa ruwa. Waje zai istijmaru bin mawli zakar ka ga yadda lama kasirin inda zan istijmaru tsarki da hoge, maimakon ka yi tsarki da ruwa sai baka samu ba, sai ka ɗauki hoge, wato duwatsu kenan, wanda yake mai kaushi, wanda zai iya share maka bayan gidan, ko kuma kamar yanzu abubuwan da yake ma'anan abin nan kamar toilet paper haka, shi ma haka nan kamar kokara haka wanda yake busasshe wanda ba zai yi maka ciwo ba. To ya halatta a yi tsarki da shi daga bawulin namiji, ka gaidin kamar gaidin namiji, amma laman tashara banda wanda ya watsu kasiran da yawa, wannan sai ruwa. Fasalin wurolar gusuli kasin yutalar fawarun umumu da kutale. Wannan fasali zai magana a farillan wanka. Ya gama maganan alola da abin da ke warware alola. Farillan wanka kasdun nufi ne yutalar da ake halartowa. Wanka duka wanka ne, amma wani sai da nufi. Kamar wankan juma'a, dole sai ka niyya zama na juma'a, wannan wankan juma'a ne. Hakanan kamar wankan janaba, dole sai ka niyya. Hakanan duk dai wanka dai wanda za ka yi na ibada sai ka yi niyya. Sannan faurun an so gaugawa, kar ka fara kana yayyankewa. Umumin ya zama ya gama jiki ko ina. Addar ku dole kuma a cuccuɗa.
Tahlil sha'ar, tsetsefewan gashi, inda gashi a kanka lallai ne ka zuba ruwa ka tabbatar da duk ƙarƙashin gashin nan ruwa ya shiga ciki, saboda wankan ibada haka yake, domin ba zai yiwu a ce ƙarƙashin gashin nan akwai najasa a ciki. Wata biyar khafi misal rukubatayn wal ibdi war rubji wa bainal alyatayn. Sannan idan ka zo wanka irin na wajibi, ka bibiyi wuraren da yake ɓoye, kamar karin gaɓoɓi, misalan rukubatayn, misalin gwiwoyi biyu, kaga ƙasan gwiwa in maka yi hankali ba sai ya gama wankan ruwan bai shafe shi ba, dole ka bi. Wal ibdi, haka nan hammata, shi ma sai ka tabbata ruwa ya shiga. Wal rubji, da cinya, wa bainal alyatayn, tsakanin duwawu biyu. Dole in za ka yi wankan wajibi ko ta ina, abin da ake nufi da ya samu ruwa da na sarari da na bayyane da ƙasan wato gasussuka. Musulma asura bil mindili wa nawi kal habli min tawkili. Ka sadu da abin da ya wuyata bil mindili da adiko, ma'ana kaman baya hannu ba zai kai ba, to lallai ka sadar da shi ko ka sa wani taro wanda zai goge har bayan nan, wani awi da makamancinsa, kal habli, kamar igiya ko kuwa wani soso dai wanda zai iya taɓo baya, wata kilo ko ka wakilta wani. Wannan farilla kenan. Sai sunnoni. Sunan Nuhu malmalatun gasul yadayn badan wal istinshaq sukulu zai. Sunnonin alwala, sunnonin wankan: malmalatun, kurkura baki, gasul yadayn, wanke hannuwa biyu, ba da a farko, ma'ana kamin ka fara wankan farilla ka kurkura baki ka wanke hannuwa biyu. Wal istinshaq, haka nan sunna ne ka shaƙa ruwa kamar na alwala. Suqubul uznain, ka shafi kafan kunne guda biyu, wato ramin kunne biyu. Wando muhlbar bi gasil hil aza tasmiyatun taslisu ra'sihi kaza. Abubuwan da aka so a yi a wanka: albado, farawa, bi gasil hil aza, in ka kai wankan janaba, in ka ajiye ruwan sai ka fara wanke al'aura, shine duk kazantar nan ya fita. Sannan an so tasmiyatun, a fara da bismillah, ambaton Allah. Taslisu ra'si, an so a wanke kai so uku, ukuntawan wanke kai, ka wanke ka ƙara wankewa ka ƙara wankewa, don dai a tabbatar da ruwa ya shiga ƙarƙashin kowane gashi. Kaza haka nan taqdimu ala wudu'i, gabatar da gabobin alola kamin kai wankan nan, kai abu kaman alola, sai dai in ka zo wanke kafa ne sai ka dakata sannan ka shiga wankan. Ƙillatu ma, ƙarancin ruwa, ma'ana kar ka ɗebo ruwa mai yawa kamar bokiti. Wankan sunna ba irin kamar na jin daɗi ba ne, ƙarancin ruwa wato wanda dai zai gama jikinsa. Bano biya ala, in za ka yi wankan wajibi to ka fara da sama ne tukunna. Wa yaminin, ka fara a hannun dama, ko ma ka riƙe su, duk waɗannan mandubai ne. Tabda'u bil ghusli bi farjin summa kuf an masihi bi banni aw jammil akuf. Idan za ka yi wankan wajibi na janaba kenan, ka fara a cikin wankan nan bi farjin, ka wanke al'auranka. To idan ka wanke al'auran nan, summa kuf an masihi, ka kame kar ka je ka shafi al'auran har ka gama wankan nan. Bi baɗin, da cikin tafi, a wajen bil akuf, ko gefen tafi. Idan ka haka kai wannan wanka, ba dole sai ka sake alwala ba. In dai ka wanke al'auranka ka zo kai wankan ka shafi ko ina, to wannan alwala ma ya shiga a ciki in baka shafi al'auranka ba. Aw ismayin, ko yatsa. Summa idza masattahu a ilmi da lulu ma fa'altahu. Sannan idan ka shafi al'aura din bayan ka wanke shi da farko, ka yi abu kamar alwala, sannan garin zuba ruwa ya gama jikinka sai ka shafi al'auranka, to alolan nan da kai na farko ya ɓaci. A id, ka sake ma fa'altahu, abin da ka aikata shi, min lulu daga alola. Mujibu huwa ilal nifasin inzal magibu kamratin bi farjin izjal. Abin da yake waje ta ayi wanka na wajibi: hailun, haila na mace, nifasin, jinin biki, inzalun, saukan mani, fitan mani. Inda mani ya fita ga namiji dole ne ya wanka. Magibu kamratin, fakar da kan kaciya, bi farjin, a farji, isjal, shigarwa. In dai zai shigar da kan kaciyarsa a cikin farjin mace, to wannan wanka ya zama wajibi, ko ya mani ko ba mani ba. Wal awwalani man al'ana ila ghusl wa akharani qur'anan ala. Na farko guda biyu, ba ya ce haila da jinin miki ba, su ne na farko guda biyu. Mana alwada, sun hana namiji ya taki matansa ila ghusl, sai yayi wanka. Wal akharani, na ƙarshe guda biyu, to qur'anan sun halatta qur'anan tsarki, ma'ana mutum ya iya takin matansa ya ƙara taka kamin ya yi wanka, ko kuma an yi fitar da mani ya sake takin matansa. Wannan Wal kullu masjidan wa sawal itisal mislu uluika wa lam tana wal kullu duka guda huɗu, da hailan da jinin bikin da saukan mani da bukakan da kan kaciyan, to sun hana shiga masallaci sai an yi wanka. Wasawar iktisal rafkanuwa a cikin wanka mislu uluika daidai yake da alola. Na lamta ilwa za ka sake bin walin kana mai jeranta.
أو إصباح ثم إذا مسته.
Summa iza masistahu, sannan idan ka da ya ce maka in ka zo garin wanka ka fara wanke al'auranka, in ka wanke al'auran sai kuma ka shiga wankan ka wanke ko ina, amma ka kiyaye shafan zakari. Idan ka shafi zakarin bayan ka wanke da farko wajen wankan sai kuma ka sake shafan zakarinka, to alwala ya roje. Shine ce summa iza masistahu, sannan bayan ka wanke shi ka zo ka ƙara shafansa a ilmi na loloyi sai ka sake wanka na nan, alwalan kawai za ka sake. Shi kenan.
في الليلة التي كان
Wasu bin lailat.